Zirmuka wa ɗan uwansa almakashi ya yi sa'ilin da wata takaddama ta ɓarke a tsakaninsa. Zirmukawar kuma da ta yi sanadiyar mutuwarsa har lahira. Makamancin mutuwar kenan da aka wayi gari da ita har sai da gawar ta kai kwanaki 3 a kulle ba a san da ita ba. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da za mu kawo muku ta cikin shirin Ke Duniya na wannan rana. Idan kuka biyo mu sannu a hankali, sakonninku na ƙashin kai kuma su ne cikamakon shirin namu. Baya ga kun saurari huɗuba da tarihin abubuwan da suka taɓa faruwa a musulunci.
Jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkan ku da haka, sannan ku jimirin sauraron shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Aminu Ibrahim Sheka ne ke muku sallama da 'yar uwa abokiyar aiki
Nusaiba Abdulaziz Muhammad.
Ta cikin shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Shin da ke kawo muku ingantattun labaran abubuwan da ke faruwa a cikin duniyar nan ta Malikiyar Midini. Ba ga baje kolin sakamakon zurfan binciken galantakokin masana da ke da jibi da rayuwar al'umma da nufin kawo warwara kan matsalolin jama'a ne da kullum. Shirin da yana zo muku ta kafar yada labaran Guarantee Radio hasken al'umma. Mai da shirye-shiryen ta kan mita 94.7 a zangon FM.
Da yake yau take Juma'a, za mu leƙa zuwa sashen addinin Musulunci na wannan gida domin gayyato muku shugaban sashen addinin Musulunci Malam Usman Hamza Usman don jin huɗubar da aka gudanar a wasu daga cikin masallatan Juma'a a wannan rana.
Da yake bayani jim kaɗan da kammala kuɗubar sallar Juma'a ta yau, Malam Kabiru Badamasi ɗan Taura, babban limamin masallacin Juma'a na Murtala Muhammad da ke unguwar Hausawa a nan birnin Kano, ya bayyana cewa wannan lokaci ne da ya kamata al'ummar musulmi su dage dantse duba ga sabuwar shekara da muke ciki.
Saboda muhimmancin lokaci ake so a tsaya a ribace shi. Idan lokaci da riga ya tafi ba zai dawo ba. Da a ce mutum yana da gata, duk mutanen duniya ce su taru su dawo maka da minti ɗaya, to ba su da ikon su yi wannan. Saboda haka har kullum muke kira ga jama'a, musamman hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a da yake magana akan lokaci, cewa ku yi ƙoƙari ku ribaci lokaci, musamman a kamar da faɗa cewa ku ribaci abubuwa guda huɗu kafin abubuwa guda huɗu. Shine mutum ya ƙoƙari ya ribaci rayuwa tun kafin mutuwa. Kana da rai zaka iya komai, in ka riga ka rasu ka koma kabari, me zaka iya yi? Ka ribaci ƙuruciya tun kafin tsufa. Kana da rayuwarka zaka iya ibada, zaka iya nafila, zaka iya gafarillai, zaka iya zumunci, zaka iya komai, zaka iya karanta alkurani, kai zikiri, kai abubuwa kyawawa. Sannan ka ribaci wato ainihin wadata tun kafin rashin wadata. Kana da wadata zaka yi aikin alheri, zaka fitar da abubuwa na farilla, zaka yi komai wata rana.
Kazalika ya yi kira da al'ummar musulmi da su ringa zuwa masallacin Juma'a da wuri, wanda hakan ne zai ba su damar gudanar da ibadu cikin nutsuwa da kuma rabauta da ladar da malamai suka bayyana cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yau sabon shekara ta zo, to kenan kai ƙoƙari ka ga ka samu wannan, ka samu sa'a ta farko a masallaci. Dan wato ainihin in shekara ta zo, su bayan Allah na kware kullun dola suke akan abu me za mu yi na alheri. A zakka ce bari mu fara yi ta akan ka'ida. A yan uwa ne taimako mu ƙoƙari mu taimake su. A hadisi nake karanta, ai ba na karanta hadisi kaza, to bana a ce na samu ƙari. Qur'ani nake hadda shi kenan, bana na samu ƙarin izu kaza. A masallaci na gina a wace shekara, bana Allah sa in samu in gina biyu. A makaranta ke samu in ci gaba. A'a, marayu nake taimaka, bara na yawa maraya ɗaya aure ko biyu, bana bari in yawa marayu aure kamar guda biyar. Abubuwa dai ga sunan iri-iri da yawa.
Idan muka leka masallacin Juma'a na Ɗorayi Babba, an gabatar da sallar kuɗubar ne ƙarƙashin limamin masallacin Malam Saminu Ibrahim Ɗorayi, wanda ya ja hankalin al'ummar musulmi da su tashi tsaye wajen aikata ayyuka na ƙwarai, wanda ta haka ne mutum zai rabauta ranar gobe kiyama. Usman Hamza Usman daga sashen addinin Musulunci, Ke Duniya.
Allah ya haɗa mu da alkhairan da ke cikin wannan rana.
To bari shirin Ke Duniya na wannan rana ya ɗauko sahunsa daga unguwar Hayin Fulani da ke Fan Shekara a yankin karamar hukumar Kumbotso. A can din ne muka samu labarin wani yaro wani dududu shekarunsa ba su wuce 10 ba. Ake kuma zargin mahaifinsa ne ya yi masa dukan kawo wuka wanda har ta kai ga yaji masa raunuka munana a jikinsa. Tun farkon fara dai yaron mahaifiyarsa ta rasu, kan hakan yake zaune tare da matar baban nasa wani tudu wani gangare. Nan yaron ya fara Fuskantar ƙalubale iri daban-daban a wannan gida, wanda ana haka sai da aka ɗauki tsawon lokaci, wanda sai bayan tabas ne kowa ya san halin da ake ciki, wanda hakan har kai ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu labarin na game da irin ƙalubalen da yake fuskanta, wanda hakan ta sa ta shigo ciki domin ƙwatar masa haƙƙinsa sakamakon yadda suka ga yaron yana cikin wani hali na taimako. Kwamar Ayagi shine shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Kano, ya yi wakilanmu Shafa'atu Jibril Daurawa da kuma Asma'u Yahaya Sha'aibu bayani filla-filla game da wannan lamari.
Yaro ɗan shekara 6 mai suna Umar, wanda an ga kansa za ka yi mamaki, ya yi mai abin da har ya fasa mai kai, daga ƙarshe kuma kan jini na zuba, amma ya kai shi asibiti bai ba, haka ya bar shi wani rami. Ganin cewa mun shigo lamarin, an kama wannan mutum yana police station na Panshekara, tunda shi yaron uwarsa ta rasu, ita mata take riƙe da shi tuni ta arce, amma za mu ƙoƙarin ganin jami'an tsaro sun ƙoƙarin gano ta don ita ma ta girba abin da ta shuka.
Da yake maganar ta je gurin jami'an 'yan sanda ta sa wakilar ta masu ma'u ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa domin jin ko wannan labari ya ishe shi, inda shaida mata cewa kawo wannan lokaci wannan labari bai same shi ba, amma idan ya bincika zai sanar da mu, mu ma kuma za mu sanar da ku halin da ake ciki.
Daga yanda wancan yaro ya kasa samun jin kai da kuma tausayi daga wajen mahaifinsa, a nan ma rashin tsananin tausayi da imani yasa ake zargin wani matashi da raɓa wa abokinsa almakashi, wanda hakan ya yi sanadiyar rasa ransa har lahira. Tun da fari dai Haruna Ya'u, mazaunin unguwar Ɗan Tsinke da ke ƙaramar hukumar Tarauni, ana zarginsa ne da dabawa marigayi Sani Ibrahim almakashi sa'ilin da suke tsaka da sa'in ga junansu akan kuɗi ₦500, wanda hakan ne ya sa tarzomar tasu ta yi tsamari har ta kai ga Haruna Ya'u ya zaro almakashi tare da fusata da cakawa abokin rigimar tasa. Take kuwa marigayi Sani Ibrahim ya faɗi nan ba tare da ya shura ba. Da yake batu ake na kisan kai, kuma jami'an rundunar 'yan sanda su ne suka kai agaji wajen. Akan hakan ne ma ta sa muka tuntuɓi DSP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin ko labarin ya ishe su. Take kuwa DSP Abdullahi Haruna Kiyawan ya bayyana wa wakiliyarmu Asma'u Yahaya Shu'aibu yadda suka samu al'amarin.
Ranar Litinin 17 ga watan 8 2020 da misalin ƙarfe 11 na dare mun samu korafi daga wani mai suna Awwal Ibrahim ɗan unguwar Ɗan Tsinke a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan Kano cewa waɗansu sun kashe kaninsa mai suna Sani Ibrahim ɗan kimanin shekaru 22. Mun ɗauke shi mun garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari, inda likita ya tabbatar mana da cewa ya mutu. Bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tura 'yan sandan kan kace kwabo, wato Operation Puff Adder, tare da basu umarnin kamo waɗanda suka aikata wannan aika-aika cikin awanni 24. Mun kamo wani mai suna Haruna Ya'u ɗan kimanin shekaru 20 wanda ya amsa da cewa shi ya caka wa Sani almakashi a ƙirji. Bincikenmu na farko ya nuna mana cewa shi Sani suna faɗa ne da wani mai suna Aminu Malam Hambali, wanda shi kuma Haruna ganin ana faɗa da abokinsa ya shigar masa ya caka wa Sani almakashi a kirjinsa kuma ya gudu.
A nan addu'ar mu ita ce Allah ya ji kan dukkanin musulmi. Daga yadda ake zargin wancan matashi da hallaka abokinsa akan kuɗi ₦500, a nan ma makamancin kisan ne ake zargin wani magidanci ya kwatanta akan matarsa ta hanyar gwada ƙwanjinsa a duk lokacin da suka samu saɓani da margayiyar. Wannan al'amari ya faru ne a unguwar Farawa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Sa'ilin da magidancin ya fito da safiyar wannan rana haɗi da kiran makwabtansa da su zo domin yi wa matarsa jana'iza. Ko da yake wani bayani da filin ke duniya ya samu na bayyana cewa gawar margayiyar ta shafa sama da kwanaki 3 ba tare da an kai ta kushewa ba.
Wata mata a nan gaban mu kaɗan nan cikin Mariri, Allah ya mata ba. So amma kuma ba a san me ya kashe ta ba. Mijin ya kirawo ya ce a zo a yi suturar ta, aka je aka tarar da tana wari, kuma makota daman su ma suna ta jin wari ya dame su. So jama'a suka zo suka tarar da gawa tana wari, to kaga gawa ba ta yau bace kenan. Jama'a dai suka fara maganganu haka akai cewa ya zai a sallaci wannan gawa tana wari. Sai aka sanar wa hukuma. Aka sanar wa hukuma nan 'yan sandan Farawa aka sanar musu, aka zo aka tafi da shi, kuma sun zo sun ɗauki gawan ma sun tafi da shi. So daman labarin da muka samu gaskiya irin tana shan wahala a wurinsa, ba sa zaman lafiya, kuma shi mutum ne yanda aka samu labari mai azabtar da ita, to kuma ana tunanin yanda zai baki yawa na jama'a gari Sun ce gaskiya shi ya kashe ta. Yanzu da 'yan sanda sun ɗauka, su za su tabbatar mana da binciken me ya kashe ta, su za su kawo mana wanda yake faruwa. Gaskiya ba a taɓa samu ba, ban taɓa jin labari an ce an samu wannan kes ɗin ba gaskiya.
Akan wannan batu ne muka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano don jin ko me za su ce akan wannan zargi, sai dai kuma mai magana da yawun rundunar 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce suna kan bincike, amma da zarar sun kammala za su shaida mana. Hakanan mu ma a nan muke shaida muku, da zarar sun kammala binciken kuma sun bayyana mana za ku ji mu. Allah dai ya sa mu cika da imani a wannan duniya mai cike da ƙalubale.
Kuma idan mai sauraro zai tuna, a yan kwanakin nan ana tare da raɗin cewa kwamandan Hizba na Fage ana zarginsa da haɗin kai wajen cefanar da wani jariri. To sai gashi a binciken da aka gudanar ya nuna cewa wannan abu ba haka yake ba. Hasali ma wancan jariri tsintarsa aka yi, kamar yadda babban kwamandan hukumar Hizba ta jihar Kano, Ustaz Harun Muhammad Sani Ibn Sina, yake shaidawa filin Ke Duniya.
Bibiyar mu da binciken mu ya tabbatar da cewa ba haka abin yake ba, ba sai da shi aka yi ba, ba ce fanar da shi aka yi ba. Hanyar da aka yi ta miƙa shi ne aka samu kuskure. Wannan shine tsarin binciken mu da ya zo. Shi wannan yaron tsintarsa aka, sakamakon yadda suke faɗa cewa yaron ba shi da uwa ko ba shi da uba da dai ko ma yaya ne, an tsince su aka kawo shi hukumar Hizba, ƙarami ne. Da haka yaron sai da ya zauna a ƙarƙashin hukumar Hizba wajen wata 8 ana kulawa da yaron.
Kwamandan hukumar Hizba kenan ta jihar Kano, Dr. Harun Muhammad Sani Ibn Sina. Bara kuma shirin Ke Duniya ke ta hazo ya tafi zuwa unguwar Zawa Ciki da ke yankin karamar hukumar Kumbotso, inda ofishin Hizba shirya yankin suka kama wani a Daidaita Sahu da ya dakon barasa wadda ta samma kimanin kuɗi sama 80,000. Kar dai je da nisa, ga wakilin Ke Duniya Suleiman Awwal Marshal zai shigo muku da wannan rahoto.
Jami'an hukumar Hisba ta karamar hukumar Kumbotso sun samu bayanin waɗannan matasa ne masu dakon barasa, inda dama an daɗe ana zargin su da wannan laifi. Har ake zargin cewa akwai wani jami'i a cikin jami'an tsaro da yake take musu baya a lokacin da suka yi dakon barasar. A wannan rana da dubunsu ta cika da suka ɗauko dakon barasar daga unguwar Sabon Gari zuwa unguwar Fanshekara, yayin da suke hannun hukumar sun bayyana wa wakilin Musa Fiyana Haruna Kutama yadda aka yi suka faɗa hannun hukuma.
Sunana Emmanuel Peter, a Shekara aka kama.
Daga ina kuka ɗauko?
Daga Sabon Gari. Ba a taɓa kama ni ba, ban taɓa yi ba sai wannan, kuma ban ma san da shi. Da na san, ni na san doka ce a Kano, ba zan yi abin da zai sani a matsala ba. To gaskiya sai da aka kama ni da aka ce menene shi, ya ce giya ce. Ni dan Kogi State ne. Gidan ma da ya ce za a saka da shi ba a kai ba tukunna. Naga wani ya taho da torchlight ya tsar da mu jiya da dare.
Sunana Kube Blues. Ita maganar da dai da ya faɗa haka ne gaskiya, magana ta gaskiya shi dai bai san me yake faruwa ba. Mun tafi cikin garin ma ban ma kai shi ma ice ma ake siya giyan ba. Ita gaskiya wannan dai da na siyo ya kai wurin 80 something thousand haka, wurin 85 to 88,000 ya uba 80 da wani abin kenan. Wannan dai abu da ya riga da ya faru, ni kawai roƙa nike da alfarma kuma ba za ta man sai a duba aman alfarma.
Gwani Murtala Mahmud shine kwamandan Hisba na karamar hukumar Kumbotso, ya bayyana mana hanyar da suka bi wajen dakume masu safarar barasar yayin ganawar sa da wakilin namu.
Kamar yadda dama na gaya maka a baya, idan kere na yawo zabo na yawo, to za mu rinka haɗuwa da su. Idan ba su gaji ba, mu ba za mu gaji ba. Saboda haka muna da ɗayan sabalas ɗinmu kuma muka baza su, muka samu labari, kuma daga bisani muka tura jami'anmu kuma suka je suka ramda su, suka rafke su. Mu dai ba a ce mana dan sanda ba, amma dai ana zargin wani da yake ainihin wato bibiyar masu sai da giya din daga Sabon Gari, yana take musu baya, kuma ana shigo da shi karamar hukumar Kumbotso. An gan shi kuma ya ga waɗanda suka gan shi, mutanen gari sun gan shi, suna shi ma in Allah yadda za mu gayyato shi domin ya zo nan wannan hukuma. Dama kowa dai ya san doka ta giya a jihar Kano, haramcinta da sai na sai da ita ko kuma dakonta ko shanta, wanda duk ɗaya daga cikin wanda aka same shi da wannan za a miƙa shi ga inda ake aiki da doka, ma'ana inda za a masa hukunci daidai gwargwadon abin da ya aikata.
To ai dama garin kawai a farau-farau ɗin kawai yake karewa. Suleiman Awal Marshal ɗauke da rahoton ta cikin shirin Ke Duniya.
To ai dama Hausawa na faɗin idan kere na yawo zabo na yawo, to fa babu shakka wata rana za a ci bus. Mai sauraro, wannan nake shelanta maka cewa shirin Ke Duniya kake sauraro daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma. Mayar shirye-shiryenta kan mita 94.7 a zangon FM. Kuma za ku bayyana ra'ayoyinku a bisa labaran da muke kawo da cikin wannan shiri na Ke Duniya a shafin nan namu na sada zumunta wato Facebook kan Ke Duniya Guarantee Radio, ko kuma ta adireshin mu na yanar gizo akan www.guaranteeradio.com domin jin shirye-shiryen tashar baki ɗaya. A nan kuma za mu ɗan dakata domin karɓar wannan saƙo. Kana in mun dawo sai mu dora.
Idan dai ka ga mutum bisa mota ana yin toroko, na tabbata gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shin kuna daga cikin waɗanda harkokin kasuwancin suka taɓarɓare sakamakon annobar cutar coronavirus? Ko kuwa kuna daga cikin jerin jadawalin waɗanda annobar ta jefa cikin kaka na kayan rayuwar rabana ka wadata mu? Ga wata gwaggwabar dama ta samu daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma haɗin gwiwa da kamfanin nan mai jin kan al'umma wato SI Media and ICT Services sun shirya muku wata katafariyar bita ta musamman domin ɗora ku akan hanyoyin samun kuɗaɗen farawa ko bunƙasa kasuwancinku gami da hanyoyin samun kuɗaɗe ta hanyar yanar gizo. Sa'an nan za a koyar da hada-hadar kasuwancin zamani. Wani tuntuɓe da ɗungushi kuma shine dukkanin waɗannan abubuwa za a koyar da su ne a kyauta, sa'an nan a baku takardar shaidar kammalawa baya ga kayan sha na sanyaya makoshi, tanɗe-tanɗen kwalan da makulashen tayar da komada da za a baku yayin wannan bita. Fam kawai za ku siya kan kuɗi ₦3,000 kacal. Domin siyan fam ɗin maza ku garzaya gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma da ke lamba 9 rukunin gidaje na Nasarawa GRA kan titin Abdullahi Bayero. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08064864015 ko 08183123555.
Kuma kowa ya miƙe ku tattali ku neme na kan ku gama kowane gumi na yake ci.
To madalla, barkanmu da dawowa. Daga labaran na Hisba bari mu tsallaka zuwa unguwar Rijiyar Lemo kusa da masallacin Nasiru Ahali da ke yankin karamar hukumar Dala, inda wani abun ban tausayi ya faru ga wasu leburori sa'ilin da suke tsaka da neman halaliyarsu. Take ginin ya ruguzo a kansu. Bari dai na gayyato muku Munir Lawal Albatirawi domin jin tattaunawarsu da waɗanda al'amarin ya faru akan idansu.
Gaskiya ni dai na tsinci tashin hankalin da ban taba tunanin zai faru ba, kuma ban taba samun tashin hankalin nan ba irin wanda na gani dai na yau. Ni dai ban ji rauni sosai ba. An zaro ni dai gaskiya a lokacin da aka zaro ni ba na cikin hayyaci na.
Kaddara ce Allah ya riga ya rubuta kuma sai ya faru. Don lokacin ma kamar yadda ya faɗa don an riga an kashe inji an sako za a tafi masallaci, kafin su sako din sai kuma wannan abu ya faru.
To Allah ya kyauta ya kuma kare gaba.
Daga can unguwar Ɗandinshe da ke yankin karamar hukumar Dala a nan jihar Kano, jami'an 'yan sintirin yankin ne suka koka dangane da al'ummar yankin sakamakon yadda ba sa haɗin kai su gudanar da aikin nasu kamar yadda ya kamata. Domin ku ji cikakken wannan rahoto ga Gausun Layi Tijjani Ibrahim Aikawa zai shigo muku da shi.
Duk da muhimmancin da aikin samar da tsaron ke da shi a waccan unguwa da muka bayyana muku, duk da hakan bai sa al'umma da sauran masu ruwa da tsaki da kuma wa'yanda nauyin yawo kansu ba, ba sa ba wa jami'an sintirin gudunmawar da ta dace. Don kuwa ko a kwanakin bayan nan, unguwar ta Ɗandinshe ta sha fama da rashin tsaro, wanda hakan na da nasaba da rashin kulawar da ba a ba jami'an sintirin. Malam Sunusi Ɗandinshe shine kwamandan 'yan sintirin da ke unguwar ta Ɗandinshe, ya bayyana mana ƙalubalen da suke fuskanta.
Kayan aiki, rashin kawo ɗauki a sanda muka nema, tunda kaga ɓangare ne wanda mu muna ƙarƙashin police. Sannan da ƙalubale na tantirai na unguwa, dole shi ma sai ka fuskanci. Abin da ya fi ƙarfin mu za mu nemi sauran kwamandoji, wanda kuma muke da ikon kawowa za mu kawar. In ya fi ƙarfin wanda ya shafi filanci ne ma za mu haɗa da 'yan sanda kama daga Dala, an ji daba, dukkanin su muna da joyin da su domin su zo mu taru mu magance wannan abu.
Filin Ke Duniya ya tuntuɓi shugaban 'yan sintirin na jihar Kano, Muhammad Kabir, wanda aka fi sani da MK Alhaji. Ya ce wannan shine ƙalubale da suke fuskanta yayin tabbatar da aikin tsaro a faɗin jihar nan.
Kira ga su a mazauna unguwanni na jihar Kano ko kuma cikin garin dagatai na wannan ƙasa ta mu ta jihar Kano da cewa wannan muhimmancin ainihin tsaro da kuma tabbatar da an samu tsaro kamar yadda ya kamata a wuraren mu da unguwannin mu da garin da kuma yana da kyau a riƙa kula su, ana dubawa, ana kuma jin menene halin da suke ciki game da aiki, domin wasu ma ba wai buƙatar wai wani kayan aiki suke ba so ba, amma dai suna buƙatar addu'ar ta jama'a. To.
Ainihin mu tallafi da zamu yi shine mu zo mu daga kewaya su, muna ganin.
Akwai dai buƙatar al'umma su ba harkar tsaro kulawa duba da muhimmancin da take da shi a tsarin zamantakewar mu ta yau da kullum. Gausullahi Tijjani Ibrahim Aikawa, Ke Duniya.
Da fatan al'umma za a dinga baiwa jami'ai haɗin kai tunda dai aikin domin al'umma ake yi, wanda hakan shi zai kama tudun mun tsira.
Bari kuma mu gayyato muku Nura Awwal Uba domin gabatar da tarihin guraren addinin Musulunci da kuma abubuwan da suka taɓa faruwa a tarihin Musulunci.
A ci gaba da kawo muku tarihin mutane, gurare da abubuwan da suka faru a addinin Musulunci. A yau cikin yadda Allah za ku ji mu da tarihin Imamun Nasa'i. Cikakken sunansa shine Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib ibn Ali ibn Sinan ibn Bahar ibn Dinar Al-Khurasani. An haife shi a shekara ta 214 bayan hijira, wanda ya daidai da 829 miladiya a garin Nasa da ke ƙasar Turkmenistan, a halin yanzu wani yanki na Khurasan. Imamu Nasa'i ya fara gwagwarmayar neman ilimi yana ɗan shekara 15 a duniya, inda ya shiga ƙasashen Larabawa da dama wajen neman ilimin, wanda suka haɗa da Iraki, Siriya da ƙasar Misira, wanda ya fi mai da hankali wajen rawaito hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Cikin malaman da Imamun Nasa'i ya karatu a wajensu sun haɗa da Ishaq ibn Rahawayh, Imamu Abu Dawud Al-Sijistani da kuma Kutaiba ibn Sa'id. Kamar sauran malamansa, shi ma Imamun Nasa'i ya karantar da ɗalibai da dama da suka haɗa da Imamu Tabarani, Imamu Abubakar Ahmad ibn Muhammad da kuma Sheikh Ali da sauransu. Nisa'i shine mawallafin littafin Sunan Nisa'i, ɗaya daga cikin littattafai shida na hadisi wato Kutubu Sitta, a shekara ta 303 bayan hijira, wanda ya daidai da shekara ta 915 miladiya. Imamun Nasa'i ya koma ga Allah. Kaɗan kenan daga cikin tarihin Imamun Nasa'i da za mu iya kawo muku, sai ku biyo mu a wani makon don jin mu da wani tarihin. Nura Awwalu Uba, Ke Duniya.
To da fatan an ilmantu da dukkanin abin da aka saurara ta cikin rahoton Nura Awwalu Uba.
Yanzu kuma zan gayyato muku Safiya na Haruna Kutama don ya karanto sakonnin ku da kuka turo mana akan rahoton da muka kawo muku da cikin wannan shiri na Ke Duniya da ya gabata.
Za mu fara karanto saƙon da kuka turo mana ta cikin shirin Ke Duniya da ya gabata da saƙon Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goje, Muttaka Kala zuwa ciki har da Mansur Tolman Mai Faci, inda suke cewa masu gobara Allah ya kiyaye gaba, da fatan za a dinga kiyaye abin da zai kawo afkuwar gobara, da fatan za a yi wa wannan bawan Allah hanyar da zai ga Malam Ibrahim Daurawa domin tattakin da ya yi tun daga jihar Borno zuwa Kano. Sako daga Ibrahim Dan Fili Gama da Abdulaziz Abdu Garba wato Abga Dala. Sai saƙon Adamu Ashana Saunar Kawaji, inda yake cewa babban mutum a kulle shi tsawon shekara 20, Allah ya kiyaye, da fatan mahukunta za a biya wannan bawan Allah haƙƙinsa. Sallama ɗaya na kai ga filin shirin Ke Duniya, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka Garanti Rediyo da ma'aikatan da suke ciki. Sako daga Ibrahim a rayuwa Rimin Keɓe. Ya kamata matasa mu miƙe domin neman na kai, wanda hakan ne kaɗai zai kai mu ga tudun mun tsira. Allah ya sa mu dace. Sako daga Maman Annur Zakirai. Hukumar kwana-kwana, aikin ku yana kyau, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan gwamnati za a ƙara musu kayan aiki domin su ringa aiwatar da aikin su yadda ya kamata. Sako daga Isiya Mai Shadda Sheka Dan Fodiyo. Sakon Hafsa Kwanar da Wano kuwa cewa yake Allah ka sa mu rabauta da haddar karatun Alkur'ani mai girma. Sai masu sakonnin fatan alkhairi wanda ɗaya ya fito daga hannun Amira Farawa, Abbas Jarumi, Abban Kausar Sabuwar Gandu, Ibrahim Faki, Aisha Dawakin Dakata, Ishak AA Ishak Dorai Karama, Ibrahim Alale Dakata Kawaji, da saƙon Ayuba Masoya Inuwa. Mun gani muna godiya, kuma mu ma daga nan filin shirin Ke Duniya muke yi muku fatan alkhairin. Safiyana Haruna Kutama ɗauke da karanto sakonnin shirin Ke Duniya.
An gaida Kutama da sauke nauyin saƙonni, kuma da alamu wannan shirin Ke Duniya zai ban kwana da mai sauraro. Kada dai kuma ta za ku iya aiko mana sakonninku akan dukkanin rahoton da muka kama ku da cikin wannan shiri na Ke Duniya. Hakanan kuma za ku shaida mana abubuwan da ke faruwa a garuruwanku da ma unguwanninku wanda kuke buƙatar duniya ta sani, amma ku sani ba ma buƙatar jin wai da 'yan magana kan wakilare shiftin gizo. Kuma hakan shi ne ƙa'idar aikin jarida. Alabashi mun kuma shiga lalube domin gano gaskiyar lamari ko kuma kira ga mahukunta domin isar da buƙatar ku zuwa gare su ta kan wannan lamba: 07037613351. Yanzu kuwa madan yan uwa abokan aiki Usman Hamza Usman, Rikayya Abdullahi Maida, baki dam daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida ƙarƙashin jagorancin Musa Tijjani Ahmad, sai kuma jami'anmu na wannan rana da suka hidima gurin tattara mana murya shirin ya zo gare ku cikin nasara, Safiya na Haruna Kutama tare tallafin Adam Abubakar Hotoro. Mu da muka gabatar a wannan rana, Aminu Ibrahim Sheka tare da 'yar uwa abokiyar aiki
Nusaiba Abdulaziz Muhammad.
Muke cewa mu kwana lafiya.